Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei gagarumar barazana, inda ya wallafa rubutu a shafinsa na Twitter, wanda aka fi sani da X a yanzu, da jawabai kamar haka. Mun san inda wanda ake kira da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei yake a ɓoye, kuma farmakarsa abu ne mai sauƙi. A halin da ake ciki a yanzu, za mu iya cewa ya tsira, kuma ba za mu ɗauki wani mataki na hallaka shi bai zuwa yanzu. Kawai abin da ba ma buƙata shine ƙasar Iran ɗin ta daina harba makamai kan fararen hula da ma sojojin Amerika, domin kuwa a halin da ake ciki haƙurin ya fara zuwa ƙarshe. Muna godiya da ba mu hankulanku domin sauraron wannan gargaɗi. Sai dai tuni a ɓangaren shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei ya maida ma ƙasar Iran ɗin martani da cewa, ni kaina, iyalaina da 'ya'yana dukansu na sadaukar da su domin kare ƙasar Iran da ma addinin Allah.
Wannan hare-hare da ake ko kuma wannan yaƙi na sama da ake tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Iran, a inda tun ran Juma'a aka fara wannan gumurzu har izo a yau, a inda suke kai wa juna hare-hare ta sama, wato yaƙin sama ake har yanzu, a inda ita ƙasar Iran take amfani da inda tafi ƙarfi, wato ɓangaren missile da ɓangaren drone, take kaiwa ita ƙasar Israel attack, ita kuma inda Israel take amfani da ɓangaren jirage na kutse, wato F-16, F-6, F-35, take shiga ita ma cikin ƙasar Iran take kai har-har a wurare. Kuma sannan kuma suna wa juna cyber attack, a inda kowannensu yake amfani da ɓangaren ƙwarewansa ta kwamfuta ana kai wa juna cyber attack. To, akwai wasu wanda ba sa son wato ka ce an kai ma wuri kaza attack, probably saboda ko sun fi son wannan wuri. To, abinda a matsayinka na analyst ko kuma kana analysis, inda za ka yi analysis ne, dole sai ka taɓo abubuwa daban-daban, sai ka taɓo wurare daban-daban, sannan analysis ɗinka zai tafi. Idan ka ce za ka basing wato sharhinka ko kuma fashin baƙinka ko analysis ɗinka akan wuri ɗaya, to abin ba zai baka complete picture ba. Shi kanshi mai sauraron ka ba zai fahimci exactly scenario me yake faruwa inda ka ce wuri ɗaya za ka dangana. Abin da na fahimta, akwai wasu wanda ba sa son a ce an kai ma wuri kaza attack, a kar ka faɗo wani mummunan abu akan wannan wuri. So what do you expect idan ƙasashe biyu masu ƙarfi suna yaƙi? Wannan haka yake, ba zancen koko ba ka son wuri kaza ba, something like that. Duk ƙasashe biyu, na yi muku bidiyo akan Iran da Israel, su a nan region ɗin ba mai ƙarfin su. Ita Iran tana a number 11, ita kuma Israel tana a number 12, tana binta a ƙarfin fire power. So what do you expect in wannan ƙasashen biyu suka zo suna gumurzu? Za su jima kansu, za su jima junansu. To kuma abin da ke faruwa kenan. Amma wasu ba su so ka ce a'a, ai ana kai ma wuri, a'a, wuri kaza kawai ake. Ai ba haka. Ai this is abin da ke faruwa, yana nan a bayyane yake, ana ganin abubuwan da suke faruwa. Suna jimma junansu. Iran tana da ƙarfin missile, tana ƙarfin drone, tana antaya su a ƙasar Israel, tana large scale destruction. Ai ana gani, kuma na faɗa. Israel kuma tana da ƙarfi na soja. Tunda ta yi wannan kutse ɗin, ita kanta Iran ta fito ta nuna barikin drone wanda ta yi setting secretly, a asirce a ƙasar Iran, wanda da wannan ta yi mata illar, ta yi mata kutse, ta shiga ta yi affecting wasu air defense ɗin Israel. Shi yasa wani lokaci jiragen su na ƙasar Iran, Israel za ta shigo ta yi barna ɗin nan har da abin nan. This is what is happening. Amma barnan in ka duba, ita Iran tana da missile masu ƙarfi wanda suke dira, manya ne, masu ƙarfin tsiya, suke dira, suke large scale destruction. Ita kuma attack ɗin Israel da jirage ne, kuma missile ɗin jirage ba su kai missile ɗin wanda ake launching ba haka. Ƙanana ne, amma su za su tafi straight kuma inda ake so su tafi, za su je su kai attack a wannan guri. So this is what is happening. Ba zancen wani ɓoye-ɓoye ko wani abu. Yaƙi ake tsakanin ƙasashe guda biyu, kuma dukansu manya ne, dukansu suna da ƙarfin soja. A firepower index ma ita Iran tana one step ahead of Israel. This is wannan statistic yana nan. Amma wani sai su ce akwai wanda ya ce ma tun Israel tun da ta yi strike na ran Juma'a ba ta ƙara strike ba. Ba ka bibiya kenan. Ai this is abin da ke faruwa kenan, wanda yake wannan kai ma wannan attack din wannan wanda. So wasu ba sa son ka ce wannan kai ma wannan. Ai abin da ke faruwa kenan. Ai to ta ya zaka kai kake kai attack din? Ai this is su suke kai wa juna attack din. Wani ma zai maka magana kaman kai ne kake kai wannan attack din, kaman kai ne ma kake gari. For what? So abin da ke faruwa kenan. Wannan information din is there.
It's just for you to check and find out ga information, ga abubuwan da suke faruwa, ga abin nan. Amma you should be careful dai wajen getting information. Akwai fake information, akwai abubuwa, shi yasa mu sai mun fact checking da sauransu. Israel, Iran ta kai wa Israel hare-hare a wurare na sojoji, a wurare na oil, a wurare na gas, a wurare a ci. Ta kai kwanan nan ma, ta kai jiya, ta kai attack a wani cibiya na Mossad, headquarter na Mossad. Israel ta kai a defense abin nan. Israel ta attacking wasu commando na Israel na Iran. Iran ta attacking. Ai abin da ke faruwa kenan, ba kage ake ba kuma wani to ba san kuma yanda ake so a yi wannan analysis din ba. So ake kawai ka faɗi na ɓangare ɗaya, kar ka faɗi na ɓangare ɗaya. Wannan bai zama analysis ba, ko bai zama wai dan kana faɗa wai a ka fi son kaza ko baka son kaza. Ina yawan sauraron mutane suna faɗa wai ai baya. This is wrong, totally wrong. Wannan analysis ake abubuwan da suke faruwa, ga yanda yake, ga kuma a bayyane ke kafafen labar. Akwai wasu abu ma ita kanta su ƙasashen suke fitowa su ce yes, an yi kaza, kuma kai quoting ɗinsu. So this is what abubuwan da suke faruwa kenan. Wanda akwai wani wanda ya tambaya ce na ce at the end idan pressure ta pressure, ƙasashe biyun nan za su iya wato amfani ma kansu da wato nuclear bomb, wannan ya strike wannan nuclear bomb, wannan ya strike wannan, duk su tashi. A da zumin cewa Iran tana da nuclear bomb kenan, bayan ana ta kokwantan ko tana da nuclear ko ba ta da nuclear. To abin da sa ne wannan bidiyon nake cewa Iran za ta yi striking din Israel da nuclear bomb, ita ma Israel za ta yi striking din Iran da nuclear bomb. Duk da ita Iran officially bata fito ta ce da nuclear bomb ba, amma enrichment ɗinta ya kai 60 to 80%, duk da bai kai 90% ba, amma already it is at weapon grade level. Abin da nake so nuna kenan, wanda yake atomic bomb ɗin da America ta jefa wa Hiroshima a Nagasaki a 1941, su enrichment level ɗinsu was at 80, kuma it was used as nuclear weapon. So at this level, Iran ya nuclear enrichment ɗinta ya kai 60 to 80, za ta yi amfani da shi ta coupling ta cilla as a matsayin nuclear, amma bai kai 90% ba. At 80% it can make impact. Sannan kuma Iran tana da dirty bomb, RDDD, tana da RDD, za ta iya cillawa shi ma. Sannan ita Israel tana da nuclear bomb, wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, tana da guda 90, ita ma za ta iya cillawa. In suka ci cilla ma juna, duk za su tashi ne. Wannan shine dukkan su, kowannen su yana da wannan. This is a problem. Ka duba faɗan ma is Russia da Ukraine ma, inda by far ba za ka kwatanta ba, amma kuma still Ukraine tana ma Russia illa ta wasu bangarori. Amma Russia in ta yi deciding ta amfani da nuclear akan Ukraine, za ta shafe Ukraine ne. To haka kuma su ma wannan ƙasashe biyu da Iran da Israel, in suka deciding, pressure ta yi yawa, saboda yanzu an ga suna so su ruguza juna, wannan ya kai ma wannan. An kai wa gidan Netanyahu hari baya, duk da baya ciki, amma kaga ai wani target ne na a eliminate Netanyahu, wanda ita kuma Israel yanzu take so ita ma ta ce za ta yi targeting ɗin Ayatollah Khomeini, a inda ita shi Donald Trump mun ji ya fito yana cewa shi bai ba da yawun bakinsa ba a je a attacking a nan. Duk wannan gasu nan ana ji, amma in ka faɗa wani sai ka kaman ko ka faɗa da wata manufa. It's for analysis sake, yanda mutane za su fahimci abubuwan da suke faruwa. This is just it. To ya kamata a fahimci wannan, kuma a dawo a riƙa fahimta abu a hankali, ba a ɗauki abin da wani abu na ba. An daɗe ana yaƙi a duniya, an yaƙi kala kala a duniya. Ita Iran sai da ci shekara 8 tana yaƙi da ƙasar Iraki, ƙasar musulmai da ƙasar musulmai suka yaƙi shekara 8, an kashe mutane fiye da miliyan 1 a wannan yaƙi. An yi amfani da RDD a wannan yaƙi, an yi amfani da radiological weapon, an yi amfani da chemical and biological weapon a wancan yaƙin. An kashe Iraniyawa sun kusa miliyan. A je a yi fact checking. This is yaƙi, ba yanzu aka fara yaƙi ba, an daɗe ana yaƙi a duniya. So this is what is happening. Wani abu yana ƙazanta in manyan mutane, in manyan ƙasashe ba su zo sun haɗa kai ba, irin su Rasha, America da sauran ƙasashe, a zo a de-escalating, a zo a kawo waɗannan wurare su a zo a zauna, saboda suna ta illata suna ga it is there. Ba wai wani ba ni ne nake kai hara, a'a, yana nan ana kallo abin da yake faruwa, da wannan kai ma wannan, wannan kai ma wannan, wannan shi faɗi wannan. Duk da dai akwai some fake abubuwa da suke faru, amma from all indications suna kai ma juna attack, wanda yake ba a zo ƙasa ba tukuna. Idan aka zo ƙasa, ya zo koma full blown war. Iran tana da wajen miliyan 1, Israel tana da wajen 700,000, Iran tana da sojoji miliyan 1. In aka zo ƙasa kuma ya koma full blown one, ana yi a ƙasa, ana yi a sama. Wanda ke abin da ya sama ba a zo ƙasa saboda suna da nisa da junansu, akwai ƙasashe a tsakani. So abin da ke faruwa kenan, wanda yake nake so a fahimta, wanda yake ita Israel target ɗinta dama shine wannan Fordo nuclear site, wanda take so ta tashi kullum sai ta kai wannan attack ɗin, amma ba ta da ƙarfin da za ta ruguza. Ta yi affecting na Natanz da na Isfahan, amma na Fordo an yi shi is well fortified cikin tsaunuka, yana da zurfin mita 90. Israel ba ta da bomb ɗin da za ta jefa ta ruguza wannan Fordo nuclear site na Iran. Abin take ta faman yi kenan yanzu. Tana buƙatan irin su mother of all bomb wanda America kaɗai take da shi, ko kuma father of all bomb wanda Rasha kaɗai take da shi. Su kaɗai a duniya suke da wannan bomb ɗin da zai iya zuwa ya destroy.